أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ليفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وإخلاصا وتوفيقا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da amincewarsa da kadartawarsa ya sake haɗa mu a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda ya daidai da 27 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1447, da ya dace ma 20 ga watan Oktoba, wata na 10, miladiya ta 2025, domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Fadlul Islam na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun kare baban da malam ya kawo mana bayani daga faɗa Allah subhanahu wa ta'ala: wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Baban da ya mana bayani game da dukkan mutumin da ya riki wani abu koma bayan musulunci, koma bayan wannan addini na musulunci a matsayin wato addinin da zai yi addini da shi, to falan yuqbala minhu, Allah ya ce ba zai karɓa mishi ba, huwa fil akhirati min al khasirin. A gobe ranar tashin alkiyama zai kasance daga cikin wanda suka yi asara, daga cikin asararru. Bayani ya gabata a hadisin da malam ya kawo mana a cikin baban. Duk da hadisin mun gai yana da rauni, sai dai ayar da ta zamanto ta zo a baban ta wadatu game da wato hadisin da malam ya kawo a babe. Da yau da taimakon Allah subhanahu wata'ala za mu tashi baban da ke biyowa bayan shi, shine babu wujubul istighna'i bi mutaba'atihi sallallahu alaihi wa sallama an kulli ma siwahu. Wato baban da zai mana bayani game da wajabcin wadatuwa game da wato bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya zamanto ka wadatu da bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama game da komi. Kada a same ka kana bin wani kuma bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine malam zai yi mana bayani game da wannan babe, wanda wannan babe idan muka riƙe shi zan mu gani shine yake bambance mana tsakankanin, malamai suke cewa, wanda yake san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda ya zamanto san na mai aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a baki ne yake faɗi. Saboda duk lokacin da kace kana son abu, to zaka zamanto kana yi mishi biyayya, kamar yadda tsokaci da bayani kaɗan ya gabata a darasin da ya gabata a satin wanda ya wuce. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi mana cewa: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Sanda cewa lalle tabbas idan har kun kasance kuna ƙaunar Ubangiji subhanahu wata'ala, to Allah ya ce fattabi'uni, ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yuhibbukumullahu, Ubangiji subhanahu wata'ala zai ƙaunace ku, sannan wa yaghfir lakum dhunubakum, haka Allah subhanahu wata'ala zai gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wata'ala mai gafara ne, mai jin kai ne. Da irin faɗa Allah subhanahu wata'ala da yake faɗi mana cewa game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tabbas za ku samu wato abin da ya shafi shiriya. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya bi shi ba zai taɓe ba. To wannan zaka samu da yawa daga cikin mutane wanda suke danganta kansu game da abin da ya shafi addinin musulunci, Suna nuna kansu zuwa ga addinin musulunci ko kuma bin ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma zaka gani aikin su ya saba ma wato abin da suke cewa suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda zaka gani suna kawo abubuwa da ra'ayikansu, da su sanyo abu na addinin musulunci da ra'ayinsu. Shi yasa malam nan ya ce maka wadatu da bin manzon Allah kadai. Idan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka samu shiriya, zaka samu wato tabbaci na zuwa abin da ya shafi aljanna. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, idan dai har kuka bi ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallama to tabbas za ku samu shiriya. To amma zaka gani kana cewa kana bin manzan Allah, amma dai a same ka ba ka yin abin da ya ce, to wannan abu ne wanda kake faɗi a baki. To malam zai kawo mana, sai ya kawo mana aya ta farko, yake cewa wa qaulillahi ta'ala wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nazzalna alayka alkitaba, haka mu muka sabkar maka da abin da ya shafi littafi. Wannan littafi ne shine alqur'ani. Allah subhanahu wataala shi ya sabkar ma da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama alqur'ani, ya ce tibyanan likulli shay'in, dan bayani ko dan bayyanarwa game da dukkan komai, ko mai ba da bayani game da dukkan komi da komi. Saboda alqur'ani zaka samu komi a cikin shi, abin da zai gyara maka lahira kada abin da zai gyara maka duniyarka. Idan ka zamanto kana neman shiriya to ka kama alqur'ani. Alqur'ani zai zamanto shi zai shiryar da kai akan ka samu tafarki wanda yake nagartacce. Shi sa Allah ya ce wa bushbi, sai ya ce tibyanan likulli shay'in, mai bayani ne game da dukkan komi, zai maka bayani. Anan malamai suke cewa akwai sabanin irin wasu mutane da za su ringa wurin nuna girman Qur'ani ko ba ma alqur'ani girma, zaka ji suna cewa ai alqur'ani komi da komi ya ambata, har irin siyansu da ake yi da wata filosofi da wata mata da wani miye da injiniyanci duka a Qur'ani akwai. Malamai suka ce wannan magana ba haka ban ba take. Alqur'ani wannan injiniyanci da wasu abubuwa littafin su daban, mai musu bayanin maddar su daban. Amma alqur'ani da aka ce tibyanan likulli shay'in, zai bayyana maka dukkan komi. To duk wani abu na addini da zai zo a nan gaba ko ba tun lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har ya zuwa tashin alƙiyama, duk mas'alar da zata zo idan ka koma alƙur'ani zaka same ta. Idan kai baka gane ba to zaka koma wajen malaman da suka fahimci alƙur'ani su huddo maka bayani game da wannan mas'ala ta addini. Amma ba abubuwa wanda suke na abin da ya shafi duniya, zaka gani suna kawo hujja da waccan aya ma farratna fil kitabi min shay, ai babu wani abu wanda ba a bayyana shi ba a cikin alqur'ani. To na ai ma farratna fil kitabi min shay ba alqur'ani ba ma ake nihi, ana nihin lauhil mahfuz. A lauhil mahfuz ake nihi, tunda shine Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta dukkan abin da zai faru a duniya gabaki ɗaya. Allah subhanahu wataala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kataballahu maqadiral khalaiq. Allah subhanahu wataala ya rubuta dukkan abubuwa na kaddara na halittu gabaki ɗaya kafin a halicci sammai da kasai da shekara 50,000. Haka Allah subhanahu wata'ala ya kadarta komi da komi. To wannan a wancan littafin ake ni ba alqur'ani ba. Dan da yawa wasu zaka gani suna tunanin girmama, ƙara girmama alqur'ani ne suke akan wannan, suna gayin irin wannan bayanai. Malamai suka ce wannan abu ba haka nan ba yake. To na Allah ya ce wa hudan, haka kuma wannan alqur'ani shiriya ne. Ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan, shiriya ne zai shiryar da kai, wa bushra wa hudan wa rahmatan, kuma jin kai ne ga mummunai. Yace wa bushra, albushir ne lil muslimina, ga wanda suke masu, wanda suke musulmi, wanda suka meka suka sallama lamarin su zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. To wannan ayar dai tana maka nunin cewa a duk inda kake abin da ya kamata ka yi riko da shi shine abin da ya shafi alqur'ani mai girma. Kada ka yi wasa da alqur'ani mai girma, wanda kuma wannan yana nuna cewa ba ka riƙe alqur'ani shi kaɗai ba. Dan idan ka riƙe alqur'ani shi kaɗai kace ba za ka gama shi da komi ba, ba za ka gama shi ba da sunna ta ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to za ka hallaka. Wallahi za ka hallaka. Ka ce kawai kai ƙur'ani ka riƙe kaɗai, to za ka hallaka. Dole ƙur'ani sai ka gama shi da sunnan ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ita ce take bayyana mana wato abin da ya shahi Alqur'ani. Allah ta yi wa anzalna ilayka dhikra, mu muka saukar maka da wannan alqur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi, dan ka bayyana ma mutane abin da aka saukar musu wannan na alqur'ani. To Allah da ya sauko alqur'ani sai da ya aiko manzan Allah, aka sauko mishi alqur'ani, sannan kuma aka ce mishi ya bayyana ma mutane abin da ke cikin wannan alqur'ani. Dan da yawa zaka gani wanda suke alqur'aniyun, wanda suke cewa su ƴan qur'aniyun ne, qur'ani kadai suke bi kawai, duk wani abu. Da yawa irin wannan lokaci zaka gani ci saman social media suna nan suna ta yada da'awa cewa duk wani abu na hadisai wai kawai ba za su karɓa ba, maganar wani ce. Suna mayar da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa wani ƙarya ce da wasu abubuwa, ma'azallah. To wannan idan ka ce da'awa ce kake yi ta baka, sannan kuma abun da za mu ce maka shine, to idan ka ce alƙur'ani kaɗai zaka bi, ibadar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ai ba alƙur'ani bai karantar da ita, a sunna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Salloli biyar da ake yi a sunna aka karantar. Duk wata ibada sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Shi yasa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daidai take da alqur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana dukkan abin da ya haramta kama abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ne ya haramta. Da yawa daga cikin hadisai zaka ga suna bayyana maka wannan, kamar yadda zan mu ga wasu a cikin wannan babi. To ala kulli hal, alqur'ani an sabkar ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah shi yake bayyana alqur'ani. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa ya samu da yawa daga cikin malamai wanda ya amuntu da su suka ce duk lokacin da kaga a cikin alqur'ani an zo an yi bayanin alhikima, to ana nihin sunnan ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wajen wurare da yawa wanda zaka gani ana magana alhikima. Idan aka ce alhikima ana nihin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dukkan mutumin da zai ce yayi addini zai wadatu ne da bin alqur'ani, kuma ya wadatu da bibiya ta sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkan wani abu wanda yake koma bayan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ya maida shi gehe. Dukkan wani ra'ayi da dukkan wani abu, matuƙar ba wannan abin ya zo ne ya fasartar da kai bayanin game da ita sunnar ta ma'aiki, yaya ne ne ake nihi da wannan, ko kuma a'a ya zo ne ya fasarta maka dan ka fahimta, to wannan abu ka maida shi gehe. Shi wato ilimi shine qala Allahu qala Rasulullah, abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce, abin da ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce. Sannan kuma ita duk wani abu da zai zo, mutum zai zo ya kawo maka wani abu, shari'ar musulunci malamai suka ce akwai wata ƙa'ida, wasu ƙa'idodi guda shidda wanda su ne zaka auna dukkan wani abu wanda aka kawo ma aka sanya ma shi a cikin shari'a, da wannan abubuwa guda shidda zaka ƙara nasu. Kana so ka yi bibiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to idan aka gai ma abu aka ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hadisi ne ingantacce, ka karɓa. Wani ya gai ma abu bai gai ma ba manzon Allah ya ce, to ka bincika manzon Allah ya ce wannan magana ko bai ce ba, baka samu ba, to ka auna shi, shin a wani waje ka samu dalili? Malamai suka ce ka'ida guda shidda shine ka san lokacin da sababin wannan abu, wannan ibada da zaka yi ta, miye sababinta. Misali yanzu ibadu da yawa zaka ga suna da sababi. Ibada da aka ce mu yi ibada yanzu misali mu ɗauka maulidi. Maulidi ai kaga bai da sababi a shari'ar musulunci, kawai haka ne aka kirkira shi ake yi, bai da wani tushe da aka ce a yi shi. Amma misali yanzu hajji, kaga ai akwai ta, shari'ar musulunci ta kawo mana dalilai wanda suka nuna mutum ya je ya aikin haji. Haka azumin watan Ramadan. To wannan sababi kenan abu na farko. Abu na biyu malamai suka ce shine ka duba wannan ibada da kai zakka yi ta, jinsin abin da aka ce a yi da shi. Shari'ar musulunci in zaka yi wani abu sai ta ce ma ka yi da kaza. Yanzu misali layya da aka ce mu yi da mine, bahimatul an'am, dabbobi wanda suke na wato ni'ima, shine raƙumi, saniya, rago da kuma ƙananan awaki. Yanzu da za ka je ka ɗauki doki ka yi layya da shi, layya ka ta yi? Ba ta yi ba. Da za ka ɗauki wata dabba ko da ta halatta ka yanka ka ci, amma ka zo ka yi layya da ita, ta yi ko ba ta yi ba? Ba ta yi ba. Ashe shari'ar musulunci ita take gai ma jinsin ibadar da ya kamata da mi ya kamata ka yi ibada. Malamai abu suka ce abu na uku shine adadi, gwargwadon abu. Zai misali Sallan magariba da muka sallaci magariba, raka nawa muka yi? Raka uku. Wa karantar da mu raka uku? Shari'ar musulunci, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aka karantar da mu. To yanzu da zaka zo ka yi magariba ka ce a kai kana da ƙarfi, kana so ka ƙara kusantar Ubangiji subhanahu wataala da ibadu, ka yi magariba raka'a shidda, ta karɓu ko bata karɓu ba? Bata karɓu ba, saboda ka saba ma gwalgwadon adadin da shari'ar musulunci ta ba da. Shi yasa duk wani wuridi da za a kawo maka a ce wannan zikiri ne zaka yi 7777, duka wannan mai da shige. A shari'ar musulunci malamai suka ce adadin da shari'a ta ƙayyade na irin azkar ma babban adadi shine guda ɗaya. Da aka rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana istighfari a wuni sau nawa? So 100, a wata ruwaya so 70. To in ka bibiya babu wani waje da aka kididdige aka ce kai ta maimaita wannan abu, kai wannan wuturi so dubu kaza ko 9900, a ringa sama wani lissafi. Wanda wannan da yawa an gaje irin malaman tsubu zaka gani su suke wato sama irin wannan, sai a sama abu wanda ba za ka iya yi ba, wanda kuma zai baka wahala kididdigewa, saboda so ake kaje ka ce ka gaza, sannan a zo a kwashi kuɗinka a ce ka kawo a maka. To ka gani wannan ai zalunci ne. To gwalgwado da abin da ya shahi adadin abu, dole shari'ar musulunci ita ce za ta karantar da kai da cewa adadin wannan abu. Haka kaifiya, wato siffar yin abu. Wannan abu sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta karantar da mu cewa mu yi shi a haka, ko kuma mu yi karantar da mu mu yi shi a haka. Zai dan ka duba arwalla, ya waye karantar da mu arwalla? Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda zaka tashi ka wanke hannu, ka kurkure baki, ka shaƙa ruwa. Yanzu da zaka zo ka fara arwalla daga kawa ka zo har wanke hannu, arwallarka ta yi ko baka yi ba? Ba ta yi ba, saboda ba haka nan ba aka koya maka. To dukkan ibadar da shari'a bata gada maka ba, ta nuna maka kaifiyarta, ka je ka kirkiro abinka ka zo kai, wannan ba za ta zama to ba karɓaɓɓa a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Haka abu na biyar shine wato zamani. Ba za ka yi ibadar da za ka yi a zamanin wannan shari'a musulunci ta ce ka yi a zamanin kaza da ake yin maulidi Rabiul Awwal, wasu yi Rabiul Thani, wasu yi kafin Rabiul Awwal in ya kama ana tarbiya ana kaza, kaga ai ba shari'a ba ta karanta. Yanzu amma idan ka duba irin abin da ya shafi azumin watan Ramadan, shari'ar musulunci ita ta karantar da mu mu yi shi a Ramadan. Da za ka ɗauki Ramadan misali ka yi shi a Sha'aban ko a Shawwal, yayi ko bai ba? Bai ba, saboda ba a nan ba shari'ar musulunci ta ce ai. Kenan kaga lokaci zamani shi ma dole sai ka yi matuƙar ƙoƙarin neman dalilin cewa shari'ar musulunci ta ce ka yi shi wato a wannan lokaci. Sannan kuma abin da ya shahi, mun gani sababi, mun gani abin da ya shahi jinsi, mun gani adadi, mun gani kaifiya, mun gani wato abin da ya shahi zamani, sai wuri, makan. Yanzu misali haji, a ina ake yin haji? A Makka. A je a Arfa, a hau Arfa. Kai yanzu misali Zulhijja ya kama ka ce ka duba a wannan gari inda ke da kowane dutse an hau Arfa a can, kai ka je ka hau kai ma. Hajjin ka ta yi? Ba ta yi ba. Kenan kaga dole sai ka je inda aka ce ma wurin nan ka yi abin nan kaza. Wannan shine zai zamanto ibadar da kai ta karɓu a wajen Ubangiji subhanahu wataala. To shi yasa dole mutum ya zamanto ya wadatu da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bin sunna ta ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama game da dukkan wani abu wanda zai zo mishi, wani da ra'ayi ko wani abu. Sannan bin sunna wallahi ya ƴan uwa abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi ka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ta neman roƙon Allah cewa Allah ya tabbatar da kai akan bin sunnan ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan zaka gani abubuwa ne masu sauƙi, babu tsanantawa. Sunnan ma'aiki babu tsanani a cikin ta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To shine a nan malam ya buɗe mana da wannan aya, wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Sai malam yake cewa rawan Nasa'i wa ghayruhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu ra'a fi yadi Umar bin Khattab waraqatan min at-Taura. Wannan volume ko an dan rage shi kadan. Qala amutahawwikuna ya ibn Khattab, laqad ji'tukum biha bayda'a naqiyya, law kana Musa hayyan wattaba'tumuhu wa taraktumuni dalaltum. Wa fi riwayatin law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Faqala Umar Raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin nabiyya. To wannan hadisi da malam ya kawo mana ruwaya ta Imam Nasa'i ya huddo mana shi da wani daga cikin malamai, yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa annahu ra'a fi yadi Umar bin Khattab waraqatan min at-Taura. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani wato wata takarda ta at-Taura a hannun wato Umar dan Khattab. Faqala, sai yake cewa amutahawwikuna ya ibn Khattab, yanzu ya kai dan Khattab, kokonto ka fara yi, kokonto kokonto kuka fara, ko kuma kama kama za ku fara yi? Yace laqad ji'tukum biha bayda'a naqiyya, wallahi kusan da cewa na zo muku da ita bayda'a fara naqiyya, tsarkakakka tsabtatatta. Yace law kana Musa hayyan, da wa Annabi Musa zai kasance yana nan a raye, wattaba'tumuhu, kuka bi shi, wa taraktumuni, kuka barni, ya ce dalaltum, wato da kun bata. Wato wannan wani lokaci Umar dan Khattab, yarda Allah ta tabbata a gare shi, ya ɗauki wata takarda ta Attaura. Wannan takarda ta Attaura yana karanta ta, malamai suka ce ta yi daidai da abin da ya gani a cikin Alƙur'ani, abin da Ƙur'ani ya zo ya karantar da su. To wannan Umar ɗan Khattab da ya zo yana karanta yana jin daɗi cewa ya ga takarda ta Attaura kuma ga ta ta yi daidai da abin da ya shafi Alƙur'ani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi shine ya ce amutahawwikuna ibn Khattab, shin yanzu ya kai dan Khattab Umar, amutahawwikuna ai amutahayyiruna, yanzu kokonto da imuwa kuka fara yi da kame kame game da wannan addinin na musulunci, haka ɗauki Attaura kake lallekawa kake karantawa. Yace laqad ji'tukum biha bayda'a naqiyya, ya ce wallahi kusan da cewa wannan addini, wannan sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa na zo muku da ita fara kal kuma tsabtatatta tsarkakakka. Wanda sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a tace take, ba ta buƙatar wani ya zo ya kawo wasu abubuwa datti ya ɗora mata don ya nema ya gyara ta. A'a, ita dama a tsarkake take. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita fara kal. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisai da yawa zaka ji yana cewa taraktukum alal bayda layliha ka nahariha la yazigu anha illa halik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na bar a haske wanda yake fari kal. Wannan sunna ta ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daranta da yininta duka ɗaya ne. Yanzu kaga ai da dare da yini ai ba ɗaya ba ne ba. Zaka ga dare akwai mi duhu, to sunnan ma'aiki haske ce a cikin dare a cikin yini duka guda ne. Yace laili haka nahariha la yazighu anha illa halik, babu wanda zai zamanto ya bar wannan sunna, ya fita da wannan sunna, ya bari wannan sunna, ya kibinta, face sai ya hallaka, face wanda yake hallakakke ya bace. To shi yasa nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laqad ji'tukum biha bayda naqiya, ya Umar ka san da cewa fa wallahi na zo muku da ita tsarkakakka fara wadda take kal, babu wani abu wanda ya same ta. Yace kai laukana Musa hayyan, ka san da cewa fa da Annabi Musa zai kasance yana raye, a ce yanzu ga annabi an turo shi, Annabi Musa a tado shi, manzan Allah ya ce wattaba'tumuhu, ku bar ni ku bi Annabi Musa, wa taraktumuni, ku ƙyale ni. Yace dalaltum, wallahi da kun bata. Da wannan tuntuni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da man ya faɗi mana cewa ko da Annabi Musa zai dawo babu wani abu. Shi yasa nan ya kawo a wata ruwa yake cewa law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i, wato Annabi Musa da zai kasance yana raye ba abin da zai datar da shi, ba abin da zai iya yi face sai dai ya bi ni annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda tuntuni Allah subhanahu wataala ya yi wa annabawa alƙawali, wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyina, lokacin da Allah subhanahu wataala ya yi ma annabawa alƙawali cewa gashi nan zai ba su annabta, zai aiko su, amma kuma akwai wani ma'aiki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za a aiko shi. Duk lokacin da aka yi katari annabin nan sallallahu alaihi wasallama an ba wani annabi wato risala ya zo yana kira, kuma ya isko kira na da'awan manzan Allah, Zai ajiye da'awar shi ya bi da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala aqarrartum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Suka shaida akan wannan. Shi yasa Annabi Isa da zai dawo a ƙarshen duniya, shi ma baya abin da zai bi face ya bi shari'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa nan ya ce mishi laqad ji'tukum biha bayda'a naqiya, law kana Musa hayyan wattaba'tumuhu wa taraktumuni dalaltum. Da Annabi Musa zai kasance yana raye, ku ƙyale ni ku bi Annabi Musa, wallahi da kun bata. A wata ruwaya ya ce law kana Musa hayyan, da Annabi Musa yana nan raye, ma wasi'ahu illa tibai, ba yanda zai yi face sai dai ya bi ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa baka da wani dalili tunda aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda zaka riki wani addini daban, sawa'un addinin Annabi Musa ko addinin Annabi Isa. A darasin da ya gabata mun yi bayanin cewa Yahudawa da wanda suke Ahlul kitabi da wanda suke Nasarawa gabaki ɗaya babu wani littafi da za su riki a yanzu wanda za su yi addinin musulunci face su riƙe addini na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamai suka ce ko da ku zaka samu attaura ta Annabi Musa ko Injila, a ce ka same ta a yanda take, ba a samu bai cakula ta da wasu abubuwa ƙararrayi da aka ƙara, to baka isa ba a yanzu ka ɗauke ta kace zaka yi addini da ita. Idan ka ɗauke ta kuma kai addini da ita ka bar musulunci, to wallahi zaka je gobe ranar tashin alkiyama Allah ba zai karɓan maka ba. Ba abin da zai karɓa ma shine musulunci. Kenan musulunci kuma shine ka riƙe alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gai mana, yake cewa wallahi kada a samu wani, wato ya samu wani yana kwance akan arika shi, akan gadon shi ko akan kujerar shi, yayi gishingide yana cewa abin da aka zo mishi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai karɓa ba, shi kawai alqur'ani zai ɗauka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka in samu ɗaya daga cikin wanda ka shedi ne yake cewa kada mutum ya ce kawai da alqur'ani kadai zai riƙe ya bar sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan dole idan kana neman tsira, dole idan kana neman ya zamanto ka samu datarwa a gobe ranar tashin alkiyama, shine ka riƙe alqur'ani kuma ka riƙe sunna ta ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai yake cewa faqala Umar, a lokacin Umar da ya ji wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayi mishi wannan, sai ya ce raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin nabiyya. Yace wallahi na yarda cewa lalle Allah subhanahu wata'ala shine Ubangiji na, shine wa abun bauta na. Yace wa bil islam dinan, haka na yarda da musulunci shine addini na, wa bi Muhammadin nabiyya, kuma na yarda cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine annabi na. Wato wannan a gurguje shine wato bayani game da abin da ya shafi wannan babe da malam ya kawo mana, cewa mutum ya zamanto ya wadatu game da wato riƙe sunna, bin sunna ta ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kada a same shi yana bin wani ra'ayi na can daban, ko kuma ya ringa ƙyale sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya kama alqur'ani kadai ya ce da shi zai yi addini. To duk wanda ya riƙe wannan kuma bayan wannan bai kama su wasu biyu ba, zai zamanto ba ya samu karbuwa a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana. Sai malam ya kawo mana babi na gaba, shine babu ma jaa fil khuruj an da'wa al-islam. To baban da zai yi mana bayani game da wato huta game da abin da ya shahi kira na wato musulunci. Nan malam zai yi mana bayani ne game da sababi na abin da ya shahi rarrabuwa ta al'umma musulmi da rishin samun wato abin da ya shahi haɗin kansu, wanda da yawa za ka ga addinin musulunci yana kira akan a samu haɗuwa ta addini ta mutane. Allah yana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku riki ku yi ruko bi hablillahi da igiyar Allah subhanahu wata'ala gabaki ɗayan ku, kada ku rarrabu. Miye igiyar Allah? Ita ce alkitabu was sunna, shine alqur'ani da sunnan ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To nan malam shine zai yi mana bayani game da Da yawa da ake samun mutane, wani ya ringa nasaba kanshi zuwa ga wata hanya, wata ɗariƙa, wani ya ringa nasaba kanshi zuwa ga wani shine kaza, shine kaza, shine kaza. Malam ya ce wannan zai kawo mana dalilai daga abin da ya shayi shari'a ta musulunci game da irin wannan kirkire da kuma mutane suke yi ma junansu, kowa yana sa ma kanshi wani laƙabi, ya sa ma kanshi laƙabi kaza, laƙabi kaza, laƙabi kaza. Shine aya ta farko malam ya kawo mana, wa qauluhu ta'ala, faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa sammakumul muslimina min qabl, wato shi ya sanya muku suna almuslimina wato tun gabanin haka. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala farkonta yana cewa wajahidu fillahi haqqa jihadi, wato ku yi jihadi domin mine? Domin ɗaukaka kalmar la ilaha illallah. Za a yi jihadi ne don ya zamanto an ɗaga kalmar la ilaha illallah. Sai ya ce huwa jitabakum, Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya zaɓe ku. Da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ne ya zaɓi wannan al'umma. Allah yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, wato ku ne mafificiyar al'umma, wato wadda aka wanzar wato a ban ƙasa. A cikin al'ummu gabaki ɗaya babu wata al'umma wadda ta fi fifiko kama al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gabata a gaba a darasinmu na baya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa nahnul akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyamah, mu ne na ƙarshe wato a nan duniya, amma a ranar lahira kuma mu ne na farko. To al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana ji da ita, ji da ita kuma ta dalilin wane? Ta dalilin annabin mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda shine cikamakin annabawa, shugaban manzanni gabaki ɗaya. Dukkan wani annabi Allah subhanahu wataala yana tura shi ne zuwa ga al'umma shi. Zaka ga an tura wannan annabin zuwa ga wata al'umma, wannan an tura shi zuwa ga wata al'umma. To annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin falalar da Allah subhanahu wataala ya bashi shine Allah ya turo shi zuwa daga dukkan duniya, mutane da aljannu gabaki ɗaya. Shi yasa yake cewa Allah subhanahu wataala ya fifita ni da wasu abubuwa guda biyar wanda ba a ba ma ba wani annabi ko ma bayana ba, kuma ba za a ba ma ba wani, saboda shine cikamakin annabawa. Daga ciki annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an aiko shi, ana aiko manzanni zuwa ga al'ummar su, amma ni kuma Allah subhanahu wataala ya aiko ni zuwa ga al'ummar gabaki ɗaya. Tun daga zamanin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da mutum da aljani, da ba yahude da ba nasare, da wanda yake ba maguje, da dukkan kowa da kowa, babu wanda wato face annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya cancanta yabi, shine ma'aiki wanda yake kira, ya kiraye shi ya zo ya karɓa wannan musulunci, ya shiga addinin musulunci. To wannan yana daga cikin falala da Allah subhanahu wata'ala ya ba ma wannan al'umma ta dalilin wa? Ta dalilin annabin mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan shine ya ce huwa jtabakum, Allah subhanahu wata'ala shi ya zaɓe mu, shi ya zabi wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ba ja'ala alaikum fid din min haraj, haka bai sanya mana ba wato wani tsanani a cikin addini. Kana ganewa wallahi addinin musulunci addini ne yake da sauƙi. Allah ya ce bai sanya mana ba wani kunci, wani tsanani a cikin sha'anin addinin musulunci. Yanzu misali ka duba azumin watan Ramadan. Idan Ramadan ya zo aka ce ka yi azumi wata guda, amma sai sauƙi ya zo maka saboda za a yi ta yi bakka da lahiya, za ta yi kana bulaguro. Allah ya ce fa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Kai addinin musulunci babu inda kunci zai shigo al'umma face sai ya kawo musu sauƙi. Dukkan inda ka gani an shiga wani kunci a al'umma, to in ka duba cikin sha'anin musulunci akwai wani sauƙi wanda shari'ar musulunci ta ba da. Allah subhanahu wataala ya kawo mana rangwame abubuwa da yawa. Kana bulaguro aka ce kai kasaru, saboda as-safar qit'atun min al-azab, bulaguro wani yanki ne na abin da ya shahi azaba, saboda ka takura kana bakka jin daɗi ba kama a gida ba, aka ce ka yi ƙasaru. Kana kaza aka ce an baka dama, baka iya sallah a tsaye aka ce ka yi azamni. In ka duba duka sha'anin addinin musulunci zaka ga addinin musulunci ya zo ma da sauƙi a komi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ad-dina yusrun, addini wa yana da sauƙi, baya tsananta addini akan mutum sai wanda ya dora ma kanshi tsanani akan shi. Kuma duk lokacin da ka dora ma kanka tsanani to addinin nan sai ya rinjaye ka, saboda shi asalin shi ba mai tsanani ba ne, ba tsanantawa ba yake. Shi addini ne mai sauƙi, addini ne mai ya zo ya yassara maka. Kuma sannan Da yawa daga cikin mutane suna ganin wai addinin musulunci a'a akwai tsanani, saboda mutum ya yi sata an ce a yanke hannun shi, ai kaga yanke hannu ne, ai tsanani ne aka sa shi. To ai in kai ne kake ganin kamar tsanani ne, dan a kare al'umma gabaki ɗaya. Yanzu misali da a ce wane ya zo ya sata aka yanke hannun shi, wane yana ganin shi a gutsirarren hannu ya je ya sata, kaga ba zai je bai sata. Kaga an kare ma al'umma dukiyarsu, an kare musu mutuncinsu, an kare musu dukkan wani abu wanda zai zamanto ya samu wani abu tsakankanin junansu. Idan kaga addinin musulunci duk abin da ka duba a cikin addini abu ne wanda yake da sauƙi. Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ya ce millata abikum Ibrahim, wato wannan tafarki ne na babanmu annabi wato Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qabl, shine mahallin shahida. Allah subhanahu wataala shi ya sanya mana suna musulmai min qablu. Malamai suka ce ai ba tun kafin cikin alqur'ani, tun a baya Allah subhanahu wataala ya ambata sunan mu cewa mu musulmi ne. Yace wa fi hadha, haka kuma a cikin wannan wato alqur'ani, liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum, dan ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato mai shaida ne a gare ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato zai mana shaida. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa a karanta mishi alqur'ani, ana karanta mishi alqur'ani, sai da aka zo wannan aye, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabin ya tsaya ya dakata. Manzo Allah yake ta kuka, yake ta kuka. Malamai suka ce dan mi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi kuka? Za a zo da shi a gobe ranar tashin alƙiyama ya ma al'umma shi shaida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka cewa kada ya zamanto al'umma shi ta kasa wato riƙe wannan musulunci, wannan addinin musulunci, kada ya zamanto sun gaza yin addini. To ka duba ka ga yadda al'umma akan manzo Allah zai mana shaida, amma ka gani mutane haka suke yin abin su ba, suna cin karansu ba babbaka. To Allah subhanahu wataala zai zamanto ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shaida akan mu, haka kuma wa takunu shuhada ala nas, mu kuma zan mu zamanto muna yi wa al'ummu da annabawan da suka gabata gabanin mu shaida. Wanda zai faru zaman alqiyama, al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zatta ma annabawan da suka gabata shaida. Mabiyansu za su ce to ku da kuka zo ƙarshen zamani, ta kaka ai bu mu yi zamani da ku, ta kaka za ku zo ku mana shaida. To tuntuni mu kuma ai alqur'ani duk ya gayye mana cewa manzanni gabaki ɗaya sun yi mine, sun isar da sako ga al'umma. In ka duba zaka ga duk tarihin annabawa an baka wannan annaba, wannan mutanen sun ƙaryata manzo, wannan mutanen kaɗan suka yi zamanto sun bi shi, wannan mutanen sun karɓa kira, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. To haka Allah subhanahu wataala, mahallu shahid dai shine faɗa Allah subhanahu wataala da ya ce huwa sammakumul muslimina min qablu, wato Ubangiji subhanahu wataala shine ya ambata mana sunan cewa mu musulmai ne. Shi yasa malamai suka ce a nan abin da yafi dacewa shine ga mutum ya zamanto ka kira kanka musulmi. To ana akwai tambaya, shin lokacin da zan ce ni ahli sunna ne ya saba? Wannan bai saba ba, saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa addini zai rarrabu a ƙarshen zamani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai rarrabu, al'umma za ta rarrabu, addini kaza da kaza, wannan sun yi kaza, wannan sun yi kaza. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wanne ne na kirki? Sai karantar da sahabbai, shine ya ce ma wanda ya kasance yana kan tafarki na da kuma abin da sahabbai na suke. Ita ce alfirqatun najiya, ita ce Ahlus sunna wal jamaa. Shi yasa malamai suka ce ba laifi ba ne dan ka ce kai musulmi ne mai bin sunna, kai musulmi ne Ahlus sunna, wannan ba laifi ba ne. Amma dai kirkirar wasu sunaye na daban, malamai suka ce yana daga cikin abubuwan da suke rarraba kan al'umma. Shi yasa zaka ga wannan su ne sun ce su sufaye ne, wannan su sun ce su muhammadawa ne, wannan su sun ce ƴan kaza ne, wannan sun ce ƴan kaza ne, wannan su ne ƴan kaza ne. Sai ka gani al'umma ta rarrabu. Shi kuma addinin musulunci bayya yana kira ne a gaban al'umma ta haɗu. Duk lokacin da al'umma ta rarrabu, to daga wata hanya za a iya samun sharri ya shigo. Amma lokacin da kuke dunkule, ya fi zamantowa kun yi ƙarfi, kamar yadda Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah subhanahu wataala ya ce ku yi riko da igiyar Allah, shine alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wala tafarraqu, kada ku rarrabu. Rarrabuwa tana batar da mutum, tana zamantowa ta wato sa musuluncin kai zamanto yayi rauni. Kai ne kana kyashin wancan, bai bin mazhabarka ko bai bin dariƙarka ko bai bin kaza, sai zamanto kuna musulmi amma kuna cin junan ku. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Simalin ya kawo mana hadisi yake cewa anil Haris al-Ash'ari radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala: amurukum bi khamsin Allahu amarani bihinna: as-sam'i wat-ta'a wal jihad wal hijra wal jama'a, fa innahu man khalafa al-jama'ata qida shibrin faqad khalaqa ribqata al-islam min unqihi illa an yarja, ومن دعا بدعوة الجاهلية فإنه من جثى جهنم. فقال رجل: يا رسول الله، وإن صلى وسام؟ قال: وإن صلى وسام، فادعوا بدعوة الله الذي سماكم المسلمين المؤمنين عباد الله. رواه أحمد والترمذي وقال حسن صحيح. وفي رواية: من فارق الجماعة قيد شبر فمات فميتته جاهلية. وفيه: أبي دعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم؟ وقال أبو العباس: كل ما خرج عن دعوى الإسلام والقرآن من نسب أو بلد أو جنس أو مذهب أو طريقة فهو من أزاء الجاهلية. بل لما اختصم مهاجري وأنصاري فقال المهاجري: يا للمهاجرين، يا للمهاجرين، وقال الأنصاري: يا للأنصار. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبدعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم؟ وغضب لذلك غضبا شديدا. Malin ya kawo mana hadisi riwaya daga Al-Haris Al-Ash'ari, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: amurukum bi khamsin, wato ina umurta ku da wasu abubuwa guda biyar. Kaga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana umurtan mu da wasu abubuwa guda nawa? Guda biyar. Yace Allahu amarani bihinna, Ubangiji subhanahu wataala shi ya umurce ni da su. Wanda wannan yake nuna maka bayanin mu na wato baban baya cewa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidai take da alqur'ani. Duk abin da aka faɗe shi akan sunna to kamar wato daidai yake da ƙarhi game da abin da yake cikin alqur'ani. Idan hadisi ya inganta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yanda zaka yi aiki da aya ta alqur'ani, haka zaka yi aiki da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen kafa hujja daidai suke, saboda dukkan su abu guda ne. Wata rana ɗaya daga cikin magabata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Jibril yana sabko ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunna kamar yanda yake sabkon mishi da alqur'ani. Kaga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina umurtar ku da wasu abubuwa guda biyar. Yace mi? Allahu amarani bihinna, Allah ya umurce ni da su. Allah ya umurce shi ya gayi mana wannan abubuwa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun riga mun sani cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayya bayani, bayya magana akan karkare haka. A'a, duk maganar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ne. Shi sa da yawa zaka gani in aka mishi wata tambaya misali har ya zamanto bai da amsar ta. Wata rana wasu sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka mishi tambaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale har sai da aka mishi wa'ayi tukun ya bayyana amsar wannan magana da ya ba da. Kaga ba aya bai karanta, to wannan bayani da ya ba da daidai suke game da alqur'ani wajen kawo hujja. Kuma wannan bai takaita ba kan abin da ya shahi a hukunce hukunce, har cikin abin da ya shahi aqida. Saboda akwai irin tawa'if wanda suke na mubtadi'a, suna ganin cewa a'a, wai hadisi in hadisi ahad ne Idan ka koma ɓangaren mustalahul hadisi, da an ce al hadis al ahad shine ko wanda yake al mashhur wal aziz wal gharib. To wannan wai ba za a kawo hujja da shi ba wai a ɓangaren aqida. Akwai Allama Nasiruddin Al-Albani ya allafa wani littafi ya sa mishi al-hadith hujjatun bi nafsihi fil aqaid wal ahkam. Hadisi hujja ne da kanshi akan abin da ya shafi aqida ko kuma abin da ya shafi hukunce hukunce. Dukkan hadisin da aka ce ma ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kada ka yi kokwanton cewa fa wannan fa bai inganta ba. Magana tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe ta, kuma ka riƙe shi hujja ce kamar yadda zaka riƙe ayar Qur'ani cewa wato hujja ce akan wannan abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya magana akan wato wani abu wanda yake na karkare, a duk abin da ya gayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ne. Wata rana lokacin ana rubuta hadisai, wani daga cikin sahabbai suka zo suka isko ɗaya daga cikin sahabbai yana rubuta maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce mishi, wai kai dan me zaka ringa rubuta manzon duk maganar da manzon Allah ya faɗi he ka rubuta? Ai manzon Allah mutum ne yana zai iya magana cikin hushi ko kuma wani abu makamancin haka, kai kuma kana rubuta kana dawwara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce mishi, ka rubuta, wannan bakin nawa ba abin da yake faɗi sai gaskiya.
Na'am.
To duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wasa zai yi na almiza, bai yin mizah wanda abu wanda yake ba na daidai ba, a sai dai yin mizah akan abin da yake na gaske. Kamar yadda ya samu wata tsohuwa wata rana ya zo ya ga tsohuwa ya ce ai tsohuwa ba ta shiga aljanna. Kawai tsohuwa ta kowa yayi tana ta kuka, manzon Allah kai manzon Allah ya zo ya ce baka shiga aljanna. Tsohuwa take ta kuka, take ta kuka. Can aka zo aka ce manzon Allah fa tsohuwar nan fa ga ta can sai kuka take. Ya kira ta ya ce ai ba yana nihin tsohuwa ba kwata-kwata ba ta shiga, a tsohonta a yadda take tsohuwa ba ta shiga ba, dole sai an maida ta matashiya yarinya a shekara ɗan wato urban atraba li ashabil yamin, ya an maida ta irin wannan. To kaga ne ai magana da ya gayi mata mice ce gaskiya ce. A yanda mutum yake tsoho saboda aljanna ba a shiga, duk wannan da kaga mutane da rama nan da wani waye, a yanzu ka shiga aljanna malam sai an yi ka biyan, sai an yi ka biyan, za a yi mutane za a maida su akan zira'in wa annabi adam. Annabi adam, to annabi adam zira'i nawa ne aka ce? Zira'i 60, zira'i 60. To haka za a maida mutane. Kada kaga kuma yayi girma, so ake yanda in ka shiga aljanna ka wala, ka shiga wala a cikin aljanna, saboda an tanada maka abin da zukata ba su taba hakaitarwa, abin da ido bai taba gani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Abinda ido bai taba gani ba, abin da zuciya bata taba hakaitawa ba, abin da kunne bai taba ji ba, wannan a cikin aljanna. Komi na aljanna daban ne, baka iya hakaitawa miye wai a cikin aljanna. Ana baka misali dai gashi nan cikin alqur'ani akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To Allah subhanahu wataala ya kai mu aljanna.
Amin.
To ala kulli hal dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar wahayi ne. Yanda yake sabkar da ake sabkar mishi da alqur'ani, haka sunna shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ya ce amurukum bi khamsin, ina umurta ku da abubuwa guda biyar, Allahu amarani bihinna, Allah ya umurce ni da su. Abu na farko ya ce as-sam'i wa ta'a, ji da bi. Ji as-sam shine dukkan abin da wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, addinin musulunci ya faɗi, alƙur'ani ya faɗi, to ya zamanto ka saurari wannan abin ka riƙe shi. Saboda a cikin asam wa ta'a akwai haƙoƙi, malamai suna kawo wasu haƙoƙi guda uku. Abu na farko shine haƙƙin Allah da manzan Allah, haƙƙin Ubangiji subhanahu wata'ala, cewa duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya gayyi maka ka ji ka bi, ka ji ka gaskata wannan abin, sannan ka bi abin da aka umarce ka. In na aiki ne ka je ka aikata, in na hani ne kuma ka hannu akan wannan abu. Kada Allah ya umarce ka da abu ka ƙi, kada Allah ya hane ka da abu ka ƙi hannuwa ka je ka aikata. To wannan abu na farko kenan, haƙƙi na farko. Abu na biyu shine as-sam'i wa ta'a li wilatul umur. Idan aka ce wilatul umur shine al-umara, al-ulama wal umara, wato shugabanni su ma ka ji ka bi. Idan aka ce shugabanni, su waye shugabanni? Su ne malamai da wato wanda suke shugabanni, wanda suke su ne Kamar president wanda shine an dora muku shi, shine shugaban. Malamai suka ce saboda menene wannan? Ana nuna maka yanda al'umma zata haɗu. To matuƙar mutum, misali na farko, idan kana bijirewa haƙƙin Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa ka abu kai, to kaga wannan ka bijire ma Allah, wannan sababi ne wanda zai ka sa ka janyo ma al'umma musiba a cikin jama'a. Saboda saban Allah in yayi yawa, Allah yana iya aiko muku azaba, Allah ya iya kama ku da saban ku, dukkan abin da ya same ku na wato abin da ya shayi kamun Ubangiji subhanahu wataala, fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer, saboda abin da hannayenku ne ta aikata, ku kuka janyo ma kanku. To lokacin da kake bin Allah, sai kaga al'umma kun samu kanku cikin kwanciyar hankali, kun samu kanku cikin amn, kun samu kanku cikin security. Haka shugabanni, lokacin da ya zamanto kana bin umarnin shugabanni da suka baka da malamai abin da suka dora ka kan shi na addini, to kaga shi ma ya zamanto haɗarin haɗin kan al'umma game da biyayya ga malaman wannan namu, game da biyayya ga wannan shugabannin namu. Amma biyayyar da za a yi musu kuma shine inna matta'atu fil ma'ruf. Da'a ana yin ta akan abin da yake kyakkyawa, akan abin da yake bai saba ma ba wato shari'ar musulunci. Saboda la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, babu biyayya ga wani abin halitta wato lokacin da za a saba ma mahalicci. Mahalicci shine Ubangiji subhanahu wataala. Ba zakka ma ba shugaba biyayya a lokacin da saban Allah ne ya umurce ka kai. Ba zakka ma ba wani malami ko wani mahaifi ko wani kowane ne biyayya matuƙar saban Allah ne ya sa ka kai. A nan haƙƙin wa ake gabatarwa? Haƙƙin Allah subhanahu wata'ala. To ji da bi game da abin da ya shahi addinin musulunci, ji da bi game da abin da ya shahi haƙƙi na wilatul umur, shine shugabanni da malamai. Wanda shugabanni kuma koda sun kasance suna zaluntaka, manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk abin da suka muku ku ba su haƙƙinsu. Manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa sai kunu ba'di athara wa umurun tunkirunaha, ya ce bayana za ku wayi gari ku samu wato shugabanni masu babakere da handama, suna babakere da dukiyar al'umma, suna handame dukiyar al'umma da wasu al'amurra wanda za ku ringa inkarin su, kuna kin su. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk da haka nan haƙƙin su ku ba su haƙƙin su, ku kuma haƙƙin ku da suka tauye ku nemi Allah subhanahu wataala ya biya muku haƙƙin su. Shugabanni biyayya ake musu saboda mi wannan? Saboda samun haɗin kan al'umma, saboda al'umma ta samu zaman lafiya. Duk lokacin da aka ce yau an bujire ma shugabanni, to cutarwa tun yanda kake zaka fara cutar da al'ummar da kake cikinta. Na farko zaka sa su su bujire su ma, zaka sa su dinga ɗan shugaba misali ya zo kun je misali za ku yi wata muzahara, wata marsh, aka biyo ku da tiya gas da wasu waye, kaga zata shawo wanda bai banda shi, wanda banda shi yara a gida, wani a kaza, ku dalilin bijirewa ku kun je kun shafa musu abin da su ba su ɗauka ba. To shi yasa a shari'ar musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisin Irbad bin Sariya, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi mana, ya mana yayi wata rana sahabbai suke cewa wa azra Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mau'izatan wajilat minha alqulub wa zarafat minha aluyun, fa qulna ya Rasulullah ka annaha mau'izatan muwadda'in fa'usina, qala usikum bi taqwallahi azza wa jalla. Sai ya ce mi was-sam'i wat-ta'a, ya ce ina muku wasici da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a duk inda kuke. Sai ya ce was-sam'i wat-ta'a, da yi da bi. Yace wa in ta'ammara alaikum abdu, kai koda bawa ne aka zo aka sa shi shine zai shugabance ku, zai a ce bawa a cikin ku wanda shine mafi daraja ƙasa, yau a dora shi a ce shine zai shugabance ku. To abin da yake kanku ku wanda kuke musulmai, abin da shari'ar musulunci ta karantar da mu shine as-sam'i wa ta'a, mu ji mu bi game da mu yi mishi da'a, mu yi mishi biyayya game da abin da ya umurce mu, matuƙar ba saban Allah subhanahu wa ta'ala ne. To shine nan malam ya kawo ya ce abu na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abu na farko da aka umurce ni da shi shine as-sam'i wa ta'a. Kana iya kame da su malamai suna cewa abu biyu, as-sam ji abin da aka ce kai kai, Watta'a, biyayya kuma, duk abin da aka umarce ka ka bi, duk abin da aka hane ka kayi biyayya, ka hane daga dukkan wannan abu. Sannan abu na biyu ya ce wal jihadu fi sabilillah, ya ce shine al jihad, yin jihadi, jihadi domin ɗaukaka kalmar la ilaha illallah. Jihadi a musulunci wajibi ne. Duk lokacin da shugaba ya yi shelar cewa a huto jihadi, to dukkan wani wanda yake da iko, wanda ya zamanto wato baligi mai hankali musulmi, ya wajaba ya huta. Sannan kuma wani irin jihadi? Jihadi ana yin shi ne akan wato shugaba wanda yake na al'umma gabaki ɗaya, na shugaba na musulmai, shugaba wanda ya tattara dukkan al'ummomin, ba shugaba ba na wata ƙungiya. Mun zo mun yi wata association in mu i mecece HJN ko mecece, ku zo ku tara ku haɗu ku yi gungu, shikenan ya zo ya muku shela jihadi fi sabilillah, ku wuta ku je ku rinka kashe bayan Allah. Wannan terrorist ne. Duk wannan wanda suke magana Boko Haram da wani waye Alka'ida na nan wajen yankin Sahel ɗin nan ne, duk harkar terrorist ne. Wasu runduna, wasu jama'a ba su keɓancewa su zo su ce za su yi shela su ce su jihadi ne suke. Kuma idan ka bibiya zaka gani aikin da suke ɓannaci, saboda zuwa ne suke su iske musulmai wanda suke karanta Alƙur'ani suna sallah, ka gani ana kashe su, wanda bai ji ba bai gani ba ka kashe shi. Wannan su ne hawarijawa. Tuntuni manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin su. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ka gan sallaka, in ka ga sallar su sai ka rena sallaka, in ka ga yadda suke riko da addini sai ka rena riko da addinin. Amma su matsalar su menene? Cewa duk lokacin da mutum ya aikata kabira, duk lokacin da ka aikata wani abu wanda yake na babban laifi, misali khawarijawa, duk lokacin da ka aikata zina to shikenan kai jininka ya halitta. Da ka aikata kabira kawai shikenan kai jininka ya halitta. Shi yasa ba khawarije kullun zaka ga yana jaddada musuluncin shi, daga ya aikata laifi sai ya tuna ya ce kai yanzu ya huta daga musulunci, bari ya dawo, ashhadu an la ilaha illallah, ya dawo. Daga an jima can aka aikata ya aikata kaza, zaka ya ce ya huta daga musulunci, bari ya dawo kaza da kaza. To ka gani a cikin rudu akwai dimuwa zaka ga. Shi yasa manzo duk da wannan khawarijawan da asali ba irin wa'annan ba wanda su addinin ma ba su sani ba, addinin ma ba su sani ba, kawai mutane an ƙwaya, an ba su ƙwaya, turawa sun zo suna yin tamwilin su, suna zuba musu kuɗi, suna zauwa suna tada mana ta'addanci a cikin ƙasashe. Allah subhanahu wataala ya mana maganin su, Allah subhanahu wataala ya kare mu. To jihadi da ake yin shi, ana yin shi jihadi ne akan shugaba, lokacin da shugaba yayi kila. Kuma suwaye ake zuwa yaƙa? Ai ba musulmi ba. Musulmi idan ya bauɗe hanya zuwa ake a kira shi, sai an yi kiran shi, an mishi nasiha, an mishi kaza, an mishi kaza. Kamar lokacin yadda Abubakar, lokacin da mutane suka yi ridda, ai ba kwatsam bai je bai yafe su, sai da aka nemo su, aka kirayo su, aka musu gargaɗi, aka yi kaza, da suka kiya. To wannan lokacin da ka kiya, an maka nasiha, an maka gargaɗi, an yi kaza, to lokacin kuma yanzu ya kaza. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ba yaki ba da farko ya fara, a'a kira ake, ana kiran mutane su shigo addini, a je a karantar da su, a yi kaza, ana cutarwa. To da ƙura ta kai bango, an cutar da al'umma, Allah subhanahu wata'ala sai ya sabko cewa fa an ba da izini yanzu ku wannan wanda aka zalunta ku je ku ɗauki fansa, ku je ku rama. A yi kiran mutane da ƙarfi sai an sanyo su wato abin da ya shafi musulunci. To wannan jihadi ana yin shi ne domin ɗaga kalmar la ilaha illallah. Ana yin jihadi domin ɗaga kalmar la ilaha illallah, wato shine da'awa ta musulunci wato gabaki ɗaya. Sai malam ya ce wal jihad shine da jihadi. Abu na uku sai wal hijira, shine da hijira. Hijira shine mutum ya tashi daga gari wanda yake na kafirci ya koma gari na musulunci, shine ake ce ma hijira. Wanda hijira zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama aka yi hijira, wanda hijira ta farko an yi ta daga Makka zuwa ina? Zuwa Habasha. Ha aka ƙara wata hijira ta biyu. Amma hijira ta gangan wanda aka ma manzala sallallahu alaihi wasallama yayi shine daga Makka ya dawo ina? Ya dawo Madina. To lokacin kuma ake hijira, ake hijira, ake hijira, har sai lokacin da aka buɗe Makka da yaƙi, aka ci Makka, Makka ta koma gari na musulmi, musulmai suke ikonta.
To lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bayyana cewa babu hijira yanzu daga Makka ka tashi ka koma wani gari ko ka zo Madina ko kuma wani gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ya ce amma kuma la tanqati'ul hijra hatta tanqati'ut tauba. Hijira ba ta yankewa har sai lokacin da tuba ya yanki. Yaushe tuba zai kare? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tanqati'ut tauba hatta takhruju ash-shamsu min maghribiha, har sai lokacin da rana ta huto daga wato mafadarta. Shine lokacin da rana za ta huto daga yamma. To daga rana ta huto daga yamma, lokacin na farko babu tuba. In baka tuba ba to lokacin da ya date in tuba ya expire. Haka kuma babu hijira. In kana garin kafurai kaki zuwa ka yi hijira kana da iko, to shi ma zai zamanto wato babu hijira. To a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ci Makka da yaki, to Makka ya ta koma ta gari ta musulmai. Shi yasa malamai suke cewa nan akwai mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce babu hijira yanzu daga Makka ka tashi ka koma wani gari. Malamai suka ce a nan akwai ishara cewa Makka tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aka buɗe ta da yaki, to ba za ta taba komawa garin kahurai har kiyama ta tashi. Har kiyama ta tashi za ta zamanto gari ne wanda yake na musulmai. Saboda manzo Allah ya ce babu hijira daga Makka ka tashi ka koma wani waje. Kenan Makka ta zamanto mi garin musulmai, kuma haka za ta koma har alkiyama ta tashi. Yasa Dajjal ma idan ya zo zaka ga ba zai shiga Makka da Madina. Allah subhanahu wataala zai sa mala'iku suna gadin wannan gari ruwa wato wanda suke guda biyu. To ala kulli hal hijira shine dai mutum ya tashi daga gari wanda yake na kafirci ya koma gari wanda yake na musulunci. A idan wannan garin da yake na kafirci ya musulunta a wannan gari, an hana shi addini, to dole a nan malamai suka ce wajibi ya bar garin nan, wajibi ya bar garin nan. Idan ya zamanto yana da ikon barin garin nan, ya ƙi barin garin nan, ya zamna kawai dan an hana shi, shi ma ya yi zamna yake ce ai hana ni aka yi na samu uzuri. A wannan ba uzuri ba ne ba, wannan ba uzuri ba ne ba. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Allah yake cewa innal ladhina tawaffahum wa tawaffatuhumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Kaga ni Allah subhanahu wataala ya zargi wa'annan mutane wanda suka ce ai mu masu rauni ne kaza da kaza, shi yasa Allah aka hada mu addini, an hana mu addini ne a garin, shi yasa Allah ya ce alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Kasa Allah ba za ta nan ba mai yalwa ba, za ku tashi ko kaura ku koma can inda za a bar ku a cikin sha'anin addinin musulunci. To idan kuma a garin da kake garin kahurai ne ba a hana ka ba addini, a nan malamai suka ce mustahabbi ne kai hijira. Kai hijira ya zama to mustahabbi, in ba hana ka ba kana iya kai addinin ka, amma in ka samu dama ka tashi ka koma ka shiga cikin al'umma ka ta musulmi, shi abin shi yafi dacewa. Shi yasa malamai suka ce mustahabbi ne. Da Allah mu tsaya a nan, wani lokaci yayi sai zuwa sati mai zawa idan Allah subhanahu wataala ya kai mu. Da fata abin da muka faɗi daidai Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana ya shaye shi daga cikin zukatanmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu. Akwai wannan Sheikh Malam Isa ya ce a sanar da yan uwa cewa tafsiri na ranar Asabar za a ci gaba da tafsiri a nan. Ban ba tare da ɗaya daga cikin malamai.